Ya kawo ba, ko ma ya ga cewa ba ma sai ya yi mai istighfari ba, ko ma ya ai dan wannan ka ai zai ma wuce a wurin Allah a tashin alkiyama. Akwai haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan waɗanda suka fi kowa sanin Allah a duniya gaba ɗaya su ne annabawan Allah, kuma su suka fi kowa cikar takatsantsan, akmalun nasi wara'an wa ashadduhum khashyatan, su suka fi kowa jin tsoron Allah. Annabawa, sai kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To su kam sun kasance duk lokacin da suka ga wani laifi ko wani zunubi, to ba su wasa da shi, suna yi da gaske, kuma su ta kuka, suna neman Allah ya musu afuwa ya yafe musu. Sahabbai sun fahimci, sun gane cewa Alƙur'ani shine hanyar samun tsira, kuma sun gane cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce za ta tsiratar da su daga dukkan wani halaka. Shi yasa ba sa yarda su saba wa Allah ko yaya, kuma ba sa yarda saba wa manzon Allah ko yaya. Hadisi na gaba, na biyar a cikin babin, kuma na 64 a cikin Riyadus Salihin. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allah ta'ala yagharu, wa ghayratu Allah an ya'ti al-mar'u ma harrama Allah alayhi. Muttafaqun alayhi. Wal ghayratu bi fathi al-ghayn wa asluha al-anafatu. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Haka Imam Muslim ya rawaito shi hadisi na 2761. Abinda hadisin yake nufi, kamar yadda Imam Abu Hurairah ya rawaito, to Allah ma fa yana kishi. Ai ana cewa ɗan adam yana kishi, to lalle Allah ma yana kishi. To za mana bayanin kishin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Menene kishin Allah? Yace wa ghairatullah, kishin Allah ta'ala shine an ya'ti al-mar'u ma harrama Allah alayhi. Mutum ya zo ya rinka aikata abin da Allah baya so, abin da Allah ya haramta. Ka san za ka ji kishi a ranka, ba ka so a ce an yi abu kaza. Wannan misali ne, walillahi masalul a'la. To haka shi ma Allah tabaraka wa ta'ala kishinsa ya ga bawansa yana aikata abin da ya haramta. Sai Allah ya ce yanzu ni wannan bawan in halicce shi, in ba shi lafiya, in ba shi lokaci, in ba shi dama, in yi masa duk abin da na masa, sannan kuma ya zo ya tashi ya saba mini. Yanzu idan Ubangiji ya maka wannan hisabi akan laifin da kake aikata, kana tsammanin ran da ya laifin ka za ka kai labari? To shine ghairatullah. To me amfanin kawo wannan hadisin? Duk lokacin da mutum zai aikata wani laifi, to ya tuna cewa Allah fa baya so. Kamar yanzu za ka aikata wani abu ne, babanka baya so. Wani yaro ya zo ya same ni yana fatawa, ya ce wallahi malam ina sha'awar aure, kuma na kai lokacin da zan yi aure. Ya ce ina da halin na yi aure, ina da halin da riƙe iyali, ina da sadaki, ina da wurin zama, duk abin da ya kamata mutum ya tanada na tanade shi. Amma malam, Allah ya jarabe ni, babana ya ce ba zan yi auren nan ba sai na gama digiri na, saura shekara 2. Ya ce sam ba zan iya auren nan ba sai na kawo masa kwalin jami'a. Ya ce malam, amma mahaifina ya gaya min cewa in ba zan je na yi, in na matsanta masa ya ƙyale ni na je na yi, to yana shaida mun fa ba zan ga mai kyau ba. Ya ce na kasa bacci akan wannan hanya. Ga ina so na aikata wannan sunna, ya ce kuma a matse nake, ina cikin buƙata malam. Ga kuma tsoho ya ce ba za a yi ba. Yanzu a nan misali nake muku. Kaga wannan uban shi ba mahaliccinsa ba ne, ba kuma annabinsa ba ne, amma mahaifi ne. Shi kansa mahaifi kana taka tsantsan ka yi abin da za ka saba masa saboda gudun ɓacin ransa zai iya maka tasiri a rayuwarka. Gaskiya ne, ubanka ya fushi da kai akwai haɗari. Gaskiya ne, mahaifinka ya fushi da kai akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba. To, yanzu in ɗan adam kake masa wannan, Ya kamata idan mutum zai yi wani abu na sabon Allah ko ya yake, ya ce kai, Allah fa baya son wannan abu. To yau idan na je na aikata wannan abun na gamu da Ubangiji, me zan ce wa Allah? Da za mu ɗora wannan akan duk wani laifi da muke aikatawa, wallahi da mun samu sauƙi a rayuwarmu. Don haka Allah yana kishin, ma'ana Allah baya so ya ga ana saba masa. Da haka bawa ya kamata yabta'id anil ma'asi, ya nisanci sabon Allah, li'anna al-ma'asi tusabbibu ghadab Allah. Duk inda sabon Allah yake, to shine yake sabbaba Allah ya fushi da kai. Wancan da na gaya maka baya son ubansa ya fushi da shi ne, ya guji abin ya haƙura da tsananin buƙatarsa, amma ya haƙura. Kai yanzu ka yarda Allah ya fushi da kai, ka aminta Ubangiji ya fushi da kai, kuma yanzu za ka iya rayuwa ƙarƙashin fushin Allah? Shi fa mai sabon Allah wanda ya rungumi zunubi yana yi fa, ka ɗauka wani bawa ne da yake rayuwa Allah yana fushi da shi. To yanzu wanda Allah yake fushi da shi zai ga daidai? Wanda Allah yake fushi da shi zai ji daɗi? Wanda Allah yake fushi da shi zai nemi wata buƙatarsa Allah ya masa? To wannan shine illar rungumar sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma ba abu mai haɗari irin yaro ƙarami matashi ya lalata rayuwarsa da sabo. Kai yanzu yanzu ma ka shiga jami'ar baka ma san waye kai ba, baka ma shiga gwagwarmaya ba, yanzu kake neman ma abin da za ka yi gwagwarmaya. Ka lalata rayuwarka kana aikata zunubi. Da safe ka saba wa Allah, da rana ka saba wa Allah, da daddare ka saba wa Allah, kuma ga buƙata a gaban ka fa. Kana fa da buƙatar Allah ya taimake ka, saboda akwai wasu larurori da suke gaban ka, kana so Allah ya taimake ka, kai maganin ciwon ne. Ba ka jin kunyar Allah, ka keta dokar Ubangiji, sannan ka dawo ka ɗaga hannu kuma ka ce biya maka wata buƙatar ka da kake so. Ai akwai kunya. Ko mutum ne ya ce da kai kar ka yi abu kaza, kar ka yi, sai ka je ka aikata wannan abun, kuma ka sake dawo masa ka ce da Allah ka taimaka min da kaza, don Allah babu kunya a ciki. To walillahi al-mathalul a'la. Allah shine abun buga misali maɗaukaki. Mu yi ƙoƙari mu yaƙi zuciyarmu akan sabon Allah. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala baya son sabo, baya son kafirci, baya son kuma fasikanci. Hadisi na 65, hadisi na shida a cikin babin. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu: inna thalathatan min bani Isra'ila abrasa wa aqra wa a'ma. An yi wasu mutane guda uku, manzo Allah yana ba da labarin su, amma a cikin bani Isra'ila, ba a cikin al'ummarsa ba ne. Yanzu annabi zai ba mu labarin wani abin da ya faru ne a cikin al'ummomi da suka gabata, bani Isra'ila. Akwai wato kuturu, akwai kuma wani mai sanko shine akra, akwai kuma a'ma, makaho. Wannan dukkan su mutane ne masu larura a rayuwa. Arada Allahu an yabtaliyahum fa ba'asa ilaihim malakan. Allah ya yi nufin zai jarrabe su. Abinda wannan yake nuna, ashe ko kana cikin wata larura ma, Allah yana nufin jarrabanka a cikin larura. Abu na biyu, Allah yana iya jarraba ka ya turo maka wani mai larura ya buƙaci taimako a wajenka, ka ɗauka shi ba kowa ba ne, ka wulaƙanta shi. Wulaƙanta wani ɗin nan, taɓa wani ɗin nan shi ne zai jawo maka Allah ya fushi da kai, ya haramta maka gaba ɗaya jin daɗin rayuwarka. Ban sani ko kana fahimta ta. Wataƙila ka ga kuturu ka daka masa tsawa, gafara da Allah, mabaratan banza, mabaratan wofi, ba ku da aiki surutu roƙo. A'a, za ka bashi bashi, ba za ka bashi ba kar ka taɓa shi. Wataƙila almajiri ne ya zo yana neman taimako, ka canza kai. In ka sake zuwa nan kana mana roƙe-roƙe nan sai mun ci mutuncinka. Ba mamaki mala'ika ne Allah ya juya shi ya zama wannan almajirin, ya zo ya gwada ka saboda ɗan abin da aka baka za ka bayar ko ba za ka bayar ba. Wani mai ciwo, wani mai larura zai iya zuwa. Ba mamaki ofis ɗinka wani ya zo. Ka ga cewa yanzu wannan har ya isa ma ya zo wajenka? Kai yanzu ka isa, ka san mutanen da suke nema na su gani kafin su zo wurina, har kai yanzu ka zo ofis ɗina ka ƙarshe ka mun guri, zan sa a ɗauke ka a ci mutuncin ka, yanzu zan wulaƙanta ka. Na'am, ka samu dama ka faɗi abin da ka ga dama saboda kujerar da kake kai da dama da ka samu. Wallahi Allah yana iya jarraban mu da wannan abun, ya jarrabe ka da.
Ne abin da za mu karanta kan hadisi. Yanzu dai ga mutane guda uku, da kuturu, da wani mai ciwon sanko da a wannan gora, da kuma makaho. Allah ya so jarrabe su, ya tura musu mala'ika. Fa ata Allahu asa fa qala ayyu shay'in ahabbu ilayka. Sannan shine larura abu na uku. Kana cikin wani abu, to Allah zai iya jarraban ka ji me ka fi so. Yanzu makaho an ka tambaye shi yana makaho, me ya fi so a duniya? Cewa zai a dawo mai da idonsa. Bai buƙatar kuɗi, bai buƙatar mulki, bai da ka bashi sarauta, ka bashi shugabanci, ka bashi kuɗi, kawai shi ka dawo mai da idonsa. Kuturi kuma fa ka mai da shi mai hannu lafiyayye wanda bai da wata larura a cikin al'umma. To Allah sai zo ya jarrabe su. Jarrabawa bai musu da mutane ba, sai ya musu da mala'ika. Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah, kullum idan wani abu ya faru a cikin wata al'umma, annabi ya zo ya ba da labari, yana nuna cewa mu ma zai iya faruwa a cikin mu, kuma yana ma faruwa, yana faruwa. Shikenan sai Allah ya turo musu da mala'ika. Mala'ika nan sai ya zo wajen kuturin. Ayyu shay'in ahabbu ilayka? Kai bawan Allah, me ka fi so, me ka fi so a duniya? Sai ya ce launin hasan wa jildun hasan wa yadhhabu anni alladhi qadara nas. Abinda nake so in samu launi mai kyau. Ka san duk inda ga kuturu, to launin fatarsa tana da tasiri, wato kuturtan yana lalata mai fatar jikinsa gaba ɗaya, wani kaushi-kaushi ne a jikinsa. Ita illar cutar kuturta kenan. Ko ta ɓata mai fuska, kaga idonsa ya kokale haka yana zubar da hawaye, ko kaga baki ya karkashe haka dai, kai ta gani yana zubar da ko miyau ko wani abu haka da sauransu. Jikinsa ya canja. Duk inda kuturu yake, kaga fuskarsa, za ka ga akwai launi canji a tattare da shi. Ya ce kuma fata ta ta zama mai kyau irin ta mutane. Ya ce kuma wa yadhhabu anni alladhi qadara lin-nas, abin da mutane suke gani na suke kyamata ta, ina son a tafiyar min da shi, ni ma in zama irin mutane. Kai, abin da nake so ka gane, yanzu wancan fa ɗan uwanka ne haka kurin, ba wai wani abu yayi ba, Allah ya mai da shi kuturu. Ba mamaki ya fi ka yawan sallar dare, ba mamaki ya fi ka yawan sadaka, ba mamaki ya fi ka azumin nafila, ba mamaki ya fi ka tsoron Allah, amma haka kurum Allah ya so ya jarrabe shi ya mai da shi kuturu. Ka tuna yau in kai ne kana cikin gatanka Allah ya ɗora ma kuturta, ka zama kuturu, ko ba ka yi bara ba, wace mata za ta aure ka? Wa zai zo ya zauna da kai? Kai fa ba a gidan, kai fa ba za a riƙa gaisawa da kai ba. Kai fa duk inda ka zo gudun ka za a yi. Yanzu akwai jarrabawa da ta wuce wannan? Ka ji ko fa? Shi yasa in ka ga mutum yana shakiyanci, yana tsiya, yana abin da ya ga dama, wato bai karanta shari'a ba. Duk wanda ya karanta shari'a ya san yadda rayuwa take, wallahi baya wasa da janibin Allah. Kai ta addu'a, ya Allah kada ka jarrabe, Allah kada ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Kuma iya jarrabawa malam, a jarrabe ka da abin da abokanan rayuwarka za su kyamace ka. Yanzu yau Allah ya sauke. Allahumma shfi mardana wa afi mubtalana. Annabi addu'a yake, Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, masu ibtila'i daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. A haɗa cin abinci da kuturu. Allah ya musu afuwa, Allah ya mana afuwa. Da za ka ji ba sa so. To me yayi? To ka ɗauka kai ne wannan. Amma dole ya haƙura, ya bi Allah haka. Kai kuma Allah ya baka lafiya, baka yi godiya akan lafiyar da Ubangiji ya maka ba. Ka shirya makamin faɗa da Allah. Bawan Allah ya ba da request ɗin shi ga mala'ika, da bai san cewa mala'ika ba ne, ya ce dai ga abin da ke so. Allahu Akbar. Ashe wannan mutumin mala'ika ne, sai sa hannu sai ya shafa bawan kuturun nan, ya shafe shi. Fa masahahu fa dhahaba anhu qadaruhu. Ya shafe shi, ƙazantarsa, abin kyamar da ke jikinsa na kuturta sai ya tafi. Wa u'tiya launan hasanan, aka ba shi launi mai kyau. Kala Da tun a asali duk wannan hadisin a Bani Isra'ila fa, duk inda saniya take a duniya dabba ce mai daraja. Ko ba gane ba? To ka kula. Shi yasa duk wanda yake da saniya to dole a ɗaga masa kafa. Wani mo ɗan ɗum ko? A'a, to neɗɗo kam woni dabbaji ai muhimmi ai. O heɓi ceede kam ai. Wani Bafulatani aka ce wai ya je Makka yana ɗawafi, yana roƙon Allah, ya ji ana ta addu'a, wani yana kuka, yana "Allah jahu, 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 Allah jahu, jahu." Wani yana ta masa dariya. Shi ba abin da ya sani mai daraja a rayuwarsa in ba saniya ba. Kuma kai ma da baka da saniyar, ai kana son saniya. Ballantana wanda ya mallake ta. To ku riƙe ku rubuta, duk inda saniya take a duk duniya kuma fi kulli zamani wa makan, ba lokacin da za a ce saniya ba ta da daraja a rayuwar ɗan adam. Ka kula ba. Sai ce shanu, shakar rawi. Fa u'tiya naqatal ushara. Aka bashi taguwa mai haihuwa wacce take, masha Allah. Ka san Allah ya taimake ka sai baka dabba wacce take mai haihuwa. Wani lokacin a baka dabbobin kuma babu masu haihuwa. Fa qala barakallahu laka fiha, mala'ika ya ce to sai an jima. Allah ya maka albarka, ya tafi. Ya yi kuɗi ya warware, ya manta mutumi ne a da. Sai ya tafi wani mutumi. Wajen wannan mutumi mai sanko da mummunan halitta, gashi ma baya fitowa a kansa, da ƙora. Ba sanko ba, ba sanko ba, ina nufin ƙora. Kun san ƙora kan mutum ta dabbare dabbare, kamar wani gari-gari haka, nan ya fito, nan ya fito da sauransu. Ya ce, kai, me ayyu shay'in ahabbu ilaik? Kai ko a duniya me ka fi so? Qala sha'run hasan. Ka ji ko? Shi dama duk inda al'akra yake, to babban damuwar al'akra shi gashi, gashi na ka ya fito babu. Sai ce ni kawai abin da nake so a duniya, Allah ya gyara mun kaina, ni ma gashi na rinka fitowa, ina tajewa, ina gyara shi, ina sa masa mai, ina askewa in yayi yawa, in ya dawo in gyara shi, haka nake so kawai. Wa yadhhabu anni hadha alladhi qadara an-nas, abin nan da mutane suke kyamata ya tafi. Wa masahu fa dhahaba anhu wa u'tiya sha'ran hasana. Mala'ika ya sa hannu ya shafe shi, ya shafa kansa. Shikenan kai ya dawo normal, lafiyayye, kuma duk abin da mutane suke kyamarsa da shi, wato sai ya tafi. Sai ya sake mai tambaya, fa ayyul mali ahabbu ilayka? To dukiya fa, bawan Allah? Ya ce tab, baqaratan hamila. Ya ce albaqar, shanu, kaji magana ta dawo. Shi wannan daman kawai shanu ne shi. Allah ya ba shi shanu duk masu ciki. Ba wai kawai saniya ba, ka san saniya sai ta shekara take haihuwa. Shi da aka zo bashi, sai aka bashi masu yawa kuma duk masu ciki, suna dab da haihuwa. Mala'ika ya ce da shi, barakallahu laka fiha, ina maka addu'a Allah maka albarka cikin dukiyarka. Wato jama'a, ina so ku lura da wani abu a hadisin nan. Akwai abin da baka isa ka raba ɗan adam da shi ba in yana rayuwa, shi ne dukiya. Allah ya rubuta rayuwar mu, dole rayuwar mu tana allake da dole mu nemi dukiya da za ta riƙe mana mutunci da kima. Ita dukiya, ko dai ka same ta ka bi Allah, ka samu aljanna ta dalilinta, ko kuma ka same ta ka saba wa Allah ta zama sababin shiga ka wuta. Kuma kowa da ka sani, komin imaninsa yana buƙatar ya samu wani abu da zai riƙe saboda ya rayu. Yanzu a cikin sahabbai wata rana, kamar yadda riwaya ta zo, a su Abbas ne, Annabi Allah ya sa aka kawo, aka samu buɗin dukiya, ya ce gashi, ka je ka ɗiba ko ku je ku ɗiba. Kowa ya je ya ɗiba abin da zai ɗiba.
Ya fi so a duniya shine dukiya. To kuma duk abin da ɗan adam yake guguje-guguje a rayuwarsa, galiban shine ya tara dukiya. Kuma ita ce abin da galiban ake jingina a bata. Shi ma dai masa aka tafi bashi. Fa atal a'ma, sai je wajen makaho. Fa qala ayyu shay'in ahabbu ilayk, bawan Allah me ka fi so? Ko ba ba da ansa ba ka sani. Qala an yarudda Allahu ilayya basari fa ubsira an-nasa. Yace ni so nake Allah ya dawo da ido na ya ringa ganin mutane. Babban abin da ya dame shi ya zama baya ganin mutane. Yanzu dan Allah malam ka duba, kana zaune a nan, kana ganin gini, kana ganin wuta, kana ganin mutane, kana ganin motoci, kana ganin riga in ka saka, kana ganin wani, kana gani. Yanzu wannan ni'imar kurum ta gani, gani, gani ɗin nan. Don Allah malam ba ta ishe ka godiya ga Allah ba? Dan uwanka fa gashi yana gefen ka makaho ne shi, duhu kawai yake gani. Har ya mutu kuma duhu zai ta gani. Shi yasa manzon Allah yake cewa duk wanda Allah ya jarrabe shi ya raba shi da masoyansa guda biyu, idanuwansa guda biyu, ya yi haƙuri ya miƙa al'amarinsa ga Allah, ya ce to bai da sakamako sai gidan aljanna kawai. Duk inda ka ga makaho, in dai makahon nan ya yi tawakkali, in dai makahon nan ya zama musulmin ƙwarai, to bi mashi'atin lahi ta'ala in dai ya mutu, to bai da wani sakamako, in ji Annabi Muhammadu, bai da wani sakamako. Shi ba za ma a ɓata lokaci da wani dogon hisabi a kansa ba, illa kawai Allah ya ce da shi aljanna. Me yasa? Saboda an ƙwace masa idanuwansa guda biyu a duniya, ya yi haƙuri. Ni'imar gani, jin daɗin gani baya ji gaba ɗaya. Shi yasa wannan da aka zo tambayarsa tambayar farko, ya ce ni a dawo mun da gani na rinka ganin mutane kawai. Fa masahahu faradda Allahu ilayhi basara. Ya shafi fuskarsa, Allah ya dawo da ganinsa. Qala fa ayyu mali ahabbu ilayk, shi ma din bawan Allah makaho a da sai aka ce to maganar dukiya fa. Qala ghanam, sai ce tumaki. Kun lura da burin kowa daban-daban ne ko? Wancan na farko me ya ce? Raƙuma. Na biyu kuma me ya ce? Shanu. Wannan bawan Allah makaho mai ƙaramin buri ya ce ‘yan awaki yake so. To haka rayuwar take dama. Wani za ka ga in ya zo kamfata yana nema da yawa yake ɗiba. Wani kuma za ka ɗan kaɗan ma in ya roƙa ya ishe shi. Kuma har yanzu ɗin a rayuwar mu da muke gani, wani ɗan abu kaɗan yana iya riƙe shi a gidansa kuma he's feeling comfortable. Shi yana jin yana cikin comfort, bai da damuwa. Wani kuma wallahi sai ya tara da yawa. Kullum kuka yake, gani yake bai isa ba. Yana iya rayuwa da ɗan abu kaɗan, wani kuma baya rayuwa sai da babban abu. To haka al'amarin ɗan adam yake. Sai ya ce shi ɗan awaki yake so kawai. Fa u'tiya shatan walidan, aka ba shi ‘ya'yan tumaki da awaki masu haihuwa. Su ma dukiya ne, duk inda tunkiya da akuya take, duk inda ka ganta ba kayan banza ba ne, ko a hannun arne take kuwa. Kuɗi ne, saboda ko ba komai nama ne.
Fa kana li hada wadi min al-ibli, wancan aka bashi kwari guda, daji guda, duk raƙuma ne, dan ba raƙuma ya roƙa ba. Wa li hada wadi min al-baqari, wannan kuma iya ganin ka an ce wadi ko kwari ne, gaba ɗaya shanu ne nasa ne shi shi kaɗai malam ba fashi. Wa li hada wadi min al-ghanami, wannan makaho kuma aka bashi kwari, garke garke garke, gaba ɗaya tumaki ne da awaki. Kar ku manta fa, ɗazu kuturu ne, ɗazu mai sanko ne, mai ƙora ne, ɗazu makaho ne, yanzu kuma ya zama attajiri mai kuɗi. Waɗannan abubuwan da aka gaya muku da raƙuma da shanu da tumaki, a wannan lokacin da annabi yake ba da labari a zamanin Bani Isra'ila, babu abin da ya fi ƙarfin dukiya irinsu. Mala'ikan nan sun manta shekaru da dama, sai ya sake dawo musu. Thumma innahu atal abrasa fi surati wa hayatihi, kawai sai mala'ikan nan ya ɗauko kamar wannan kuturu, kamar sa da yanayinsa gaba ɗaya, sura wa hai'a, kama da yanayi yadda wancan mutumin yake a da. Mala'ikan ne ya zo ya same shi a bakin titi yana bara ko yana roƙo da kutare, yana ta koransu. Sai mala'ikan shi ma sai ya fito a wannan kama, ya zo yana roƙonsa, ya ce: rajulun miskinun qad inqata'a biya alhibalu fi safari. Ya samu wannan mutumin mai dukiyar raƙuma, ya ce: bawan Allah, ni kuturu ne, gani ina cikin yanayi mara daɗi, guzuri na ya yanke, ina kan tafiya ne, don Allah ko za ka taimaka mini? Ka ji jarabawa ko? Ka ji jarabawa ko? Wala balaga li al-yawma illa billahi thumma bika. Ba ni da abin da zai isar da ni garinmu inda nake in ba na samu taimako daga Allah ba, sannan daga gare ka. Allah ya kaddara kai ne sababin da za ka sama mini wannan taimako, kuma kana da shi. Don Allah, a matsayina na kuturu mai larura wanda ba da hali, ina cikin talauci, ko za ka taimaka mini? Ya ce: as'alullah alladhi, ko as'aluka billadhi a'taka al-lawn al-hasan, ina roƙonka don girman Allah da ya baka kyakkyawan launi, ga ka mutum mai kyau, wal jild al-hasan, ya baka fata mai kyau, wal mala, ya baka dukiya, faqiran, don Allah ko za ka ban raƙumi ɗaya a cikin raƙumanka? Ya mana yawa, bukatu sun yi yawa, wancan yana so, wannan ma yana so, ba zan iya ba, al'amura sun yi yawa, wancan yana so, wannan yana so, ba mu iya kaza, ba za mu iya baka ba, ka tafi. Sai mala'ikan nan sai ya ce shi: kala ka anni a'rifu, bawan Allah, Alhaji mai kuɗi, kamar da na san ka. Alam takun abrasa yaqdaruka nasu? Kai kam ba kuturu ba ne a da mutane suna kyamar ka? Faqiran, kuma baka zama talaka ba, fa ataka Allah, Allah ya baka. Tambaya mala'ikan yake masa, amma fa bai san mala'ika ba ne, mutum ne. Bari ku ji na faɗa. Faƙala inna ma waristu hadha al-mala kabiran an kabir. Yace ba ni ba ne, wannan dukiyar gado na ci daga iyaye, kaka da kakanni, shine kabiran an kabir. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaji halin mawadaci.
قال إنما وليت هذا المال كاذبا عن كاذب. فقال إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ربك. Mala'ika ya ce to zan tafi amma ga addu'a. In ƙarya ka mini, Allah ya mai da kai yanda kake da. Ya ce haza wasalam. Ka san me yasa wannan? Kullum Allah ya rufa maka asiri, sai wani mabukaci ya zo neman taimako wajen ka, to ka tuna a da yaya kake. Kar ka duba kuɗin da kake da shi, kar ka duba ofis ɗin da ka riƙe. In da yanzu kana da babban ofis ne, ka tuna da ɗalibi ne kai. Kai ma da kana zuwa neman taimako, yanzu Allah ya baka shi ka riƙe. Idan kuɗi ne ka samu, ka sani da ka yi kwanan tasha, da ka yi kwanan bayan mota, da ka yi kwanan bayan tirela, da kun yi gudu a daji, barayi sun taɓa tsare ku, kuna neman na arziki. Yanzu Allah ya rufa maka asiri. Da haka duk lokacin da aka zo neman taimako wajenka, ka ɗan kyalmata, ka tuno da yanda kake, wannan zai sa ka ɗauki wani abu ko ya yake ka ba da, kuma kar ka riƙe bakar magana. Wallahi tallahi, akwai wanda in ya daga hannu ya ce Allah ya isa abin da wani ya mini, to fa Allah ya isa ne, kuma sai ya yi maka wani abu. Ya tashi ya tafi kawai. Kun ji wannan an gama da shi, to addu'a tana can tana cin sa. Thumma atal aqra fi surati riwayat, ya je gurin wannan mai gona, ya ɗauki kafarsa da yanayinsa, ya ce masa, bawan Allah, ni matafiyi ne, kuma guzuri ya yanke mini, kuma ga lalurar da Allah ya jarabe ni, ka gani ina ta fama ba kyan gani. Fa qala lahu misla ma qala li hadha, ya gaya mai irin abin da ya gaya wancan mai kuɗi mai damuwa. Shi ma ɗin bawan Allah, shi mai shanu kenan, shi ne wanda yake ya shiga shi ma larura, ya shiga larura ta ainihin gona, sai ya ce a ina, muna cikin lamari, abubuwa sun yi yawa, kashe-kashen kuɗi ya mana yawa, kai ka san nawa nake kashewa a wata, kai ka san nauyin da yake kaina a rayuwa, ka zo ka takura, ba zan bayar ba. Sai ya ce da shi, bawan Allah, Wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Makaho ne ya ai irin wannan yanayin da wani yake ciki haka nake ciki. To haka yanzu sun zo neman taimako a wajenka. Ka tuna da fa kai ma haka kake. Akwai wani mai kuɗin da tashi yana cin kuɗi ne dole a yi ubansa ma samu yayi. Wani bawan Allah limamin wani masallaci ya bugo min waya yana ta gaya min, malam, al'amura sun lalace, an daina ba da taimako yanzu. Na ce ka yi haƙuri, duk wanda yake cikin lamarin da'awa, duk wanda Allah ya zaɓe shi ko shugaban kwamitin masallaci ko na sakatare ko wani abu da za ku fita neman taimako, za ku ga wulaƙanci a wurin mutane, sai dai ku yi haƙuri. Me ya faru? Ya ce wajen wani mai kuɗi suka je. Ya ce wallahi malam, da za mu tafi yan kwamiti muka yi wanka muka zuba manya-manyan rigunan mu aka fesa turare. Za mu je wajen Alhaji. Suna zuwa wajen Alhaji sai suka tarar da shi da takalmansa a ƙofar falo da abokanansa suna buɗewa, suka zo suka yi sallama, suka tarar da shi yana karta. Kuɗi dai wadata ne Allah ya bashi. Suka je gefe suna masa sallama, suna kuɗi ya ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku zauna. Za su zo su miƙa masa hannu, ya ku zauna, ku zauna, irin wulaƙanci, kar ma ka zo ka bashi hannu. Ku lura da halin mutane ba. Allah sa halinka ne haka kaji, wallahi da kai nake. Mai wulaƙanta mutane, mai tozarta mutane, ba ka da kirki wallahi. Ka ji wannan hadisi. Malam yana karta da abokanansa sai ya kalli shugaban kwamiti, Ustaz, yana fat fat yana karta. Ya me yake tafa da ku? Shi a wallahi akan Allah ranka daɗe, da mun je mun zo masallacin mu ne, ana neman kaza, ana neman kaza. Sai ya ce da su, wa ya ce ku zo gidana? Kun nema a wurina? Na ba ku dama? Ya ce to ban yi niyya ba. Wani Ustaz ya tashi zai ɗan ja aya da hadisi, ya ce kaga ban yi niyya ba. Ya ci gaba da karta. Sakatare da ya taɓa rigar ciyaman ya ce ciyaman. Suka fita tare da baƙin ciki. Wani ya ce na fita a kwamitin, na daina wannan wulaƙanci. Saboda a ba da kuɗi a taimaki masallaci ko a ba da kuɗi a taimaki makaranta, wani ya zo ya tozarta ni, ba bara na zo yi ina neman abin da zan ci a gidana da matata ba. Saboda kawai Allah ya bashi rufin wani abu. Ya ce na daina, aka ce kai haƙuri. Wallahi tallahi malam, ina gaya maka akwai mutane suna da wulaƙanci. Allah ya ba su rufin asiri amma ba sa mutunta ɗan adam. Amma waɗannan mutanen in mutum ya mallaki fan taɓa sama ka ba shi lokaci. Na rantse da Allah sai ya zo ga tarin dukiya kuma, amma talaka mai cin yalo a bakin titi ya fi shi jin daɗin soyayyen nama da zai ci. Allah, talaka ya tsaya a bakin titi ya sayi yalon naira 20, 30, 50, yalon Bello da ɗata, ya ci ya ji daɗi ya sha ruwa, billahi azim sai ya fi wannan alhajin da za a shimfiɗa masa naman talo-talo da naman kaza da naman zabi da naman kaza, zai ci yadda ka san dusa yake ci da bakin sa, aka ce jarraba tukuna sai an je kiyama. Wallahi ka rabu da Allah. Za ka zo ka sha wani abu mai tsada ko ka zauna a wuri mai tsada, amma wanda yake cikin talaka ya fi ka bacci mai kyau. Yau nawa ne mutanen da suna kwanciya a gidaje na biliyoyi ba sa iya bacci sai sun yi wa kansu allura. Bacci da kake gani wallahi sai sun roƙo shi, sai sun nemo shi. Wani ya kira likitan sai na, "My doctor, congratulations, congratulations." Ya ce, "How are you congratulating me? Ni ne ya kamata na congratulating na ya ce, "Congratulations. What is the meaning of congratulations now?" Ya ce yana so ya ce wallahi yau yesterday I slept, na yi bacci 2 hours successfully. Ya ce ya samu bacci 2 hours successfully. Abun mamaki ma da ka fita cikin gari sai ka je bakin kwata ka tarar da almajiri tun bayan isha'i yana kwance a bakin kwata ga sauran bala'i. Wallahi almajirin nan asubahi ma bai tashi ba, ina ta birgima kuma bai fada kwatar ba, sauran bai taɓa cikinsa kuma ya tashi gobe ya fi ka lafiya. Kai yanzu har bacci har mafarki ba. Mutum yana gidan kara yana mafarki yau ya ji shi a Ingila, gobe Amerika, gobe ya tafi Russia, yana farka ya gan shi a gidan kara. Kai kuma kana nan matarka tana Alhaji har yanzu ba a samu bacci ba, wallahi Allah taimaka mana da addu'a. Wallahi tallahi akwai wanda Allah ke jarraba su da mulki ba sa iya bacci, da kuɗi ba sa iya bacci. Ku yi haƙuri mu ga mutane gaskiya. Saboda haka ka yi wa Allah, ka taimaki addinin Allah, ka gina wa kanka lahira. La dara Samu wurin tsayawa. Ya ce da a ai makaho ne, Allah ya mai da ni abin da ya mai da ni, dan haka ɗauki abin da ka ɗauka, wallahi tallahi ba zan taɓa maka musu ba akan abin da ka ɗauka kwata-kwata. Amsik, sai mala'ika ya ce da shi na gode, amsik alayya malak, riƙe dukiyarka kawai. A ce dama gwada shi. Amsik malaka, riƙe dukiyarka, fa inna mubtulitu. To ina so in gaya maka ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, jarraba ku akai. Faqad radiyallahu anka, Allah ya ce in gaya maka Allah ya yarda da kai tun a yau. Wa sakhita ala sahibaika, abokanan ka guda biyu ɗin nan, da wancan mai kuturta da wancan mai kora, ka gaya musu Allah yana fushi da su saboda suna cikin buƙata, Allah ya wadata su yanzu sun manta masu buƙata. Muttafaqun alayhi. Malam ya ce wa naqatul ushara bi dhammil aini wa bi fathi shin hiya al-hamil, shine taguwa mai ciki. Qawluhu antaja ay fanataja, ma'anahu tawalla nitajaha, ay huwa annatiju lin naqati kal qabilati lil mar'ati, wanda wato dabbar da take ɗaukan barbara ko kuma wacce take ɗaukan ciki in an sadu da ita. Wallada hada huwa bi tashdidil lami ay tawalla wiladataha, wa huwa bi ma'ana nataja fi naqati. Wal muwallidu wan natiju wal qabilatu bi ma'ana duk sunan su ɗaya. Al muwallid a larabci ko an natiju duk ko kuma al qabila duk abu ɗaya ake nufi. Lakin hada lil hayawani wa dhaka li ghairihi. Wannan lafazin na dabbobi ne, wancan ko ana iya amfani da shi akan mutane wani abu. In qata biyal hibalu, wannan words, difficult words ɗin da suke cikin hadisin ne Nawawi yake fassara su rahimahullah. Huwa bil ha'i al muhmala wa bil ba'i muwahhada ay al asbab. Guzurina da dukkan sababi da na ciniki na tafiya ya kare. La ashhaduka, me ake nufi la ashukku alayka fi raddi shay'in ta'khudhu, ba zan tsananta maka ba wajen juyar da wani abun da ka karɓa, aw tatlubuhu min mali, ka nema cikin dukiyata. Wa wata riwaya ta Bukhari, la ahmaduka bil ha'i wa bil muhmala wa bidun ma'anahu la ahmaduka bi tarki shay'in, ba zan taɓa gode maka ba wai in ka ƙi ka ɗauka in ce na gode ka ƙi ka ɗau dukiyata, ba zan taɓa yi ba. Tahtaju ilayhi, kama qalu laysa ala tulil hayati nadamun, kamar yadda suka ce tsawon rayuwa babu nadama a cikin sa, fi an yi a cikin alkhairi, ay ala fawati tuliha, shuɗewar tsawon rayuwa. Dan haka a taƙaice wannan hadisin da Imam Nawawi ya kawo mana yana nuna mana wato ya halatta a kawo mana kissar mutanen da suka gabace mu da irin jarrabawa da Allah ya musu. Yanzu wannan gaba ɗaya kun san ina ya faru? A Bani Isra'ila. Annabi ya ɗebo complete history ɗin, complete tarihin da labarin ya zo ya karanta mana, ya shiru bai ce komai ba, dan ya nuna mana mu ma abin zai same mu. Sannan kuma yana nuna mana wajibi ne mutum ya gode wa Allah ya kuma nisanci kafircewa Allah. Sannan hadisin yana nuna mana falalar yin sadaka, falalar yin sadaka ko yaya, wallahi ko yaya karkare na. Na sha faɗa ina maimaita muku a da idan kun lura, ku tuna fa da za ka ga in garin Allah ya waye tsohuwa makauniya kuturu a ƙofar gida da 'yan yara yana ɗan bara da ɗan sandansa, ana ba shi gero, wani a ba shi wake, wani a ba shi kuli inda kuɗi, wani a ba shi koko inda safe ne, wani a ba shi abin da sauransu. Yanzu duk waɗannan babu su saboda rayuwar mu ta canza, duk gidajen mu yanzu a rufe suke. Duk makahon da zai je bara wani gida ko kuturu ko wani masaki ba zai samu gida a buɗe ba, duk gidajen a rufe suke. Ka ji wannan? Dan haka duk wanda Allah ya jarabe shi, ai akwai miskinan, akwai kutaren, akwai makafin, amma akwai gwamnati ne da ta kafa wata ma'aikata da take ɗaukar nauyinsu cewa duk wanda ya zama kuturu ya je guri kaza, ko ya zama makaho ya je wuri kaza? Akwai wani mai kuɗi ko attajiri a cikin ku da ya gina wani babban gida ya mata unguwa cewa duk wani makaho da ya tabbata makaho ne ya zo za a ɗauki nauyinsa? Ba su da kuɗin da za su yi haka ne? Akwai wanda ya ce duk wanda ya zama kuturu ya zo a ajiye shi, za a yi mai treatment, kuma za a rinka ba shi abinci, a rinka kula da shi, za a rinka koya masa sana'a irin tasu ta kutare? Akwai wanda ya ce duk mai larurar kaza? Muna da wannan? Ba mu da shi. Gwamnatocin mu ba su da wannan tsarin, masu kuɗin mu su ma ba su da wannan tsarin, masallatan mu kuma ba lallai ma suna da wannan tsarin ba. Masallacin da yake fama da kuɗin diesel, masallacin da yake fama da kuɗin mai, masallacin da fanka ta lalace sai an sanar a masallacin juma'a, masallacin da sauro yana ta cizon mutane a rasa yadda za a yi, ana neman taimako, ana Allah annabi. Wani limami ya tashi hudubar juma'a ce, jama'a wallahi in ba ku ba da taimako aka siyo mai galan ɗaya ba, ba za a iya gama hudubar nan lafiya ba, dan injin diesel ya tsaya. Ga manyan Wani ya koya a yi sana'a. Jama'a, wannan shine amfanin masallaci a cikin al'umma. Ba wai kawai a tara mu zo mu yi ta sallah ba, ba iya ba da taimako wa mutane ba. Me amfanin taruwar namu? Inda aka ci gaba duk ƙasashen Larabawa nan, wallahi da azimu haka suke, amma ban da ƙasashen mu. In aka fiye neman taimako ma a masallaci, sai ga ana gudun masallacin. Sai ka ji ana cewa wai mutanen da me suke da kuɗin nan ne? Kai ne dolo ba ka da wayo, ka san ma me za a yi da kuɗi ba. Yanzu in an nemi taimakon kuɗi sai ka tambaya me ma za a yi da kuɗi a cikin wannan al'ummar. Ka duba masallacin ku na Juma'a, yau shekarar sa nawa? Babanka a nan yayi sallah har ya mutu, kakanka ma a nan yayi sallah har ya mutu, kai ma nan za ka yi sallah har ka mutu. Amma kun taɓa ɗaukar nauyin maraya guda 10 ko 20 kun musu ɗinkin sallah? Kun taɓa kai wasu 'ya'yan talakawa jami'a kuka biya musu university? Kun taɓa taimakawa wata mata da mijinta ya faɗi ya mutu ya barta ba ta da komai da nauyi? Babu, al'umma ba ta wannan tunani. Da haka shi yasa muke cikin bala'i, muke cikin talauci. Allah ya yi mana. Samari matasa, kullum ana muku wannan bayani ne ku gyara. In kun samu dama ku gyara. Babu wani wa'azi, ba wani da'awa, ba wani jan aya, wani jan hadisi, wani tahalili, wani bayani ba tare da taimakon mutane ba. Dan manzon Allah da'awarsa ba haka yayi ta ba. Ya ja aya, ya ja hadisi, sharhi, kuma ya ba mutane taimako. Da haka dole ne sai an taimaka mutane. Ku kuma masu kuɗi, dole ku ba da kuɗin ku a yi wa addinin Allah aiki. Idan ba ku bayar ba ma, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah zai kawo wasu mutane suna son Allah, Allah yana son su. Ba za a taɓa rayuwa babu taimako ba. Haka kawai Allah ya ware ka ya baka saboda kai buƙatar ka ta fita kowa ne. Allah ya baka ne dan ka ba mutane. Kuma me za ka rabu da shi dan an nemi taimako ka bayar? To muna da wannan matsalar. Tunanin mu ma na inganta rayuwar mu, koran talauci a cikin mu ma kwakwalwar ba ta aiki gurin. Kawai abin da muka ɗauka, mu zo mu haɗu asuba, mu yi sallah mu tafi, mu yi azahar, mu yi sallah mu tafi. Amma talakawan cikin mu yunwa yana kashe su. Wani daga cikin mu ya shiga talauci, yana cikin buƙata. Limami ne ba, liman fa na Juma'a ba, wani mai kuɗi shiga bala'i, ya shiga ciwo, abu ya gagara. Wallahi na taɓa gaya muku wannan a karatu. Wasu ‘yan uwa suka gaya mu ya kwanta, aka je aka ce liman fa ciwo ya yi tsanani. An yi magani, magani, yana kwance a gado. Aka ce kai jama'a, wanda aka ce a same shi. Aka ɗauki liman ana tafiya da shi. Yaya aka yi aka yi, an zo wuce haka wajen mai shayi da burodi, yana kaɗa shayi haka. Liman sai ya buɗe idon, sai gani, sai ya nuna haka, yana nuna wuri. Liman ba, wallahi ba na so nake faɗan labarin nan saboda it's very bad unfortunate wallahi. Sad labari ne, bai da daɗi. Liman sai ya fara haka a cikin mota ba, yana haka, yana haka. Sai wani ya ce ku ɗan dakata, ku dakata. Magana ma baya iya, wallahi zama ma baya iya. Sai wani ya ce biredi sai ya haka, shayi sai ya haka. Wannan ɗan garin da abin ya faru a garin gaskiya ne. Aka ɗauke shi aka je aka ajiye shi, ko aka ɗauko masa da biredi, shayi. Wani ya ce a'a, ku haɗa masa da Maltina guda ɗaya. Aka kaɗa masa shayi, aka zuba Maltina, aka sa gwangwanin madara guda, aka kawo irin biredin nan a lokacin 1,000 ne, babba ƙato, ba irin yanzu ba. Aka ajiye masa. Da ya fantare shi, ya watsa ya sha, ya ƙara na biyu, na uku, sai aka liman ya fara gumi. Sai yana alhamdulillah, alhamdulillah. Da ya cinye biredin nan, har ya gama shan shayi yana cin biredin nan, ya ce ruwa, ruwa, aka ƙaro ruwa ya sha. Sai ya farka, sai kowa ya ce ina za ku kai ni? Aka je asibiti, ce to me dalili? Na warke.